Ku danna subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe.
Al'amarin jamhuriyar Nijar dai kullum al'amura na ƙara bunƙasa, ci gaba na ƙara fitowa fili ƙarƙashin jagorancin Janar Abdurrahman Tchiani. Masu sauraro, daga birnin Yamai dai zuwa Damagaram, kamfanin Niger Airline na jirgin sama, wanda shine yanzu haka ya fara shige da ficensa a cikin ƙasar ta Nijar, sakamakon ɗaukan wasu lokuta da dama wanda jirgin baya aiki, ko mu ce kamfanin baya aiki. Amma yanzu haka ƙarƙashin dawowar shugabancin shugaba Janar Darme Abdurrahman Tchiani, yanzu haka dai kamfanin Niger Airline ya dawo ci gaba da aiki kamar yadda muke ɗauke da rahotannin a yanzu haka. Jim kaɗan bayan ya sauke al'ummar da ya ɗauko daga birnin Yamai zuwa Damagaram, al'umma sun tofa albarkacin bakin su, fasinjojin kenan daga cikin jirgin, wanda suka ayyana irin yadda suka ji daɗi da kuma yadda al'amarin ya kasance bayan tashi da kuma saukarsu a Damagaran. Masu sauraro, sai ku gyara zama ku biyo mu a sannu a hankali tare da wasu rahotanni ma daga ƙasar Kamaru wanda muke ɗauke da su kan halin da ake ciki bayan da aka gudanar da zaɓe tare da bayyana sakamakon zaɓe na lashe zaɓen wanda Paul Biya ya domin ci gaba da ɗora mulki a ƙasar ta Kamaru. Fatan mu dai har kullum Allah Ubangiji ya tishe mu alkhairi, ya mana gamdakatar. Da wannan zan ce ai sauraro lafiya.
Da misalin ƙarfe 10:50 na safe, jirgin sama na kamfanin Niger Airlines ya sauka a filin jirgin sama na birnin Damagaram, inda ya taso daga babban birnin Niamey da misalin ƙarfe 9:04. Wannan sabkar jirgin saman na kamfanin Niger Airlines a wannan rana ta Juma'a 31 ga watan Oktoba na wannan shekara na nuni da komowar aiki ga dangadan na jigilar fasinjojin bayan tsaiko da kamfanin ya samu na tsawon lokaci. Fasinjojin da suka iso a wannan rana sun nuna farin cikinsu da magamsuwarsu game da sabon tsarin da kamfanin na Niger Airlines ya samar.
Allah dai Ubangiji ya kawo mu lahiya, kuma gaskiya jirgi alhamdulillah, wajen kare 8 da wani abu muka taso, da an ce witar muka yi air retard mai, alhamdulillah, lokacin da babu shi aka haƙura.
Tahiya lahiya launa.
Alhamdulillah, gaskiya jirgi alhamdulillah.
Daga ina kuka zo?
Daga Yamai. An tuka jirgi alhamdulillah, tunda ni na saba shiga waɗancan jiragen nashi, amma gaskiya da kai bambanci da wannan.
An samu ci gaba.
A gaskiya ban ga jirgin ya yi waɗancan, ko ba gaskiya ba.
Alhamdulillah. Alhamdulillah, bai da wata matsala ko guda wallahi. Mun gode ma Allah. Da Allah Ubangiji sa a ci gaba da yin haka. Eh, Allah taimaka. Allah ba mu a gaba ɗaya. Allah kuma ya madiya mu albarka da suka samu ciki.
Daga nashi ɓangare, shugaban kamfanin Niger Airlines na jihar Damagaram, Abdulmalik Ari, ya nuna farin cikinsa da dawowar aikin na kamfanin nasu, inda ya bayyana sabon tsarin da suka zo da shi da ma biranen da jirgin yake sabka.
Na farin ciki da mu da fasajen mu da wanda muke aiki da su, kowa duka mu ji daɗin komawa shi, kuma Allah ya sa koma wannan na kullum ne. Yanzu bisa program muna da Zinder, Agadez, Arlit, amma insha Allah zuwa gaba akwai su Dirku, Difa, Maradi, Tawa. Duka abokan hulɗar mu muna kiran su, kowa ya zo, gashi na mun fara aiki yanda muke da kowa ya zo mu aiki tare. Gashi nan jirgi ya zo insha Allah, kuma insha Allah ne mai gidanmu da a Nijar yanda zai yi da ya so yake da yanda kowa yana ya bulaguro a bisa jirgi. Wannan jirgin wannan ka gan shi Disney Plus ne yanzu a yanda yake, duk wanda ya shirya ko ina ko da wani lokaci yana ya tashi, in Dirku ne kake, in Difa ne kake, in Maradi ne, in Tawa ne, inda baya bisa program ma, ko da wani lokaci yana ya zuwa.
Ɗaya daga cikin matafiyan da ya ciri tikiti zuwa birnin Niamey ya yi murna da dawar aikin kamfanin na Niger Airlines, inda yake cewa:
Wannan jirgi da ya dawo kuma yana vol, ai ya kawo mana sauƙi, saboda Yamai zuwa Zinder ɗin nan akwai matsala bisa hanyar nan. Daga Tesawa zuwa Yamai hanya bai da kyau ko kaɗan, amma yanzu da vol ya fara, ko mun kana da muradi a Yamai zaka tashi Damagaram ka kai muradin ka, ka tashi Yamai kuma in kana so ka zo nan Zinder sai ka zo kai muradin ka lami lahiya. Yanzu za mu ta Yamai kenan. Muna gaida duk ekipin Niger Airlines, muna gaida su duka, muna gaida kuma ku da ku zo kuka ba da gudunmuwanku na aeroport nan Zinder insha Allah.
Shi dai wannan shahararren kamfanin na Niger Airlines ya ɗau tsawon shekaru yana tafiyar da aikin shi, inda yake kawo tashi gudunmuwa wajen sauƙaƙa tafiye-tafiye na jirgin sama da ma haɓaka tattalin arzikin ƙasa.
Douala cibiyar kasuwancin Kamaru kuma birni da ya fi yawan al'umma a ƙasar, inda madugun adawa Issa Tchiroma Bakary ya samu ƙuri'u mafi rinjaye yayin babban zaɓen ƙasar da ya gudana ranar 12 ga watan Oktoba da sama da kaso 64, yayin da Paul Biya ya samu kaso sama da 20. Duwala ya ƙunshi babbar tashar jirgin ruwa da ƙasashe ke amfani da ita, ya kuma ƙunshi manyan masana'antu waɗanda suke taimakawa wajen bunƙasuwar tattalin arzikin ƙasar. Sai dai kwanakin baya da aka kwashe ana fama da rikicin zaɓen shugaban ƙasa ya jefa ƙasar cikin mummunar hali, inda kuma ya tsaya cak, masana'antu suka kasance a rufe da babbar tashar jirgin ruwa da tashar hawa da saukar jiragen sama da shauransu, kamar bankuna, kasuwanni da manyan motocin da kaya da ke jigilar kaya zuwa Jamina da kuma Bangi. A gefe guda kuma akwai kamfanonin motocin safa-safa da suka dakatar da zirga-zirgar sakamakon barazanar kona motocinsu. Manyan hanyoyi sun kasance babu kowa yayin da masu zanga-zangar suka bijirewa kiranye-kiranyen da mahukunta suka rinka yi da dakatar da zanga-zangar. Titunan da aka saba samun cunkoson jama'a kamar Duwala, Yahunde, Bafoussam, Garwa da kuma Marwa babu kowa, yayin da masu zanga-zangar suka fito kan tituna suna masu ƙorafe-ƙorafe tare da ƙona tayoyi game da murɗe sakamakon zaɓe. Tsayawar harkokin kasuwanci a manyan biranen Kamaru na nuna cewa tattalin arzikin ƙasar zai samu nakasu sosai, saboda komai ya tsaya, balantana gwamnati ta samu kuɗaɗen shiga, in ji Olois Onana, dan jarida masanin tattalin arziki.
Nous appesantir sur les grands chiffres.
Za mu mai da hankali akan manyan alkaluma wanda ya bambanta wannan birni da shauran biranen ƙasar. Ina tunatar da ku yana ɗauke da manyan filaye da aka gina masana'antu kamar na Bonaberi mai girman hekta 75 da kuma na Basa mai girman hekta 115. Haka zalika birnin Duwala birni na tashar jirgin ruwa da ƙasashe da dama ke amfani da ita, wanda akala take jigilar kayan kasuwa kimanin ton 11,000, wanda idan kwatanta da kaso kimanin 90 na kayan da yake shiga daga ƙasashen waje. Kuma Duwala na tashar hawa da saukar jiragen sama da fasinjoji kimanin 800,000 ake karɓar su kowace shekara.
Sont accueillis.
Masanin tattalin arziki ya ci gaba da cewa Duwala na shigar da kuɗi kowace shekara da ya wuce kima.
Le produit local brut, c'est-à-dire la masse de richesse.
Yawan arziki da Duwala ke samarwa kowace shekara za a iya kimantawa da sefa biliyan 392, wanda kimanin kaso 32 da tattalin arzikin ƙasa A halin yanzu 'yan Kamaru na kokawa sakamakon hawar farashin kayan abinci.
national.
'Yan kwanakin nan ana sayar da gas girki 7,000 zuwa 8,000 a wasu shaguna na marasa imani masu ci da gumin talakawa, bayan kuwa kafin zaɓe ana sayarwa a 6,500. Haka zalika kwalbar man gyaɗa na lita ɗaya ana samu a 2,000, duba da farashin da aka saba sayan shi a 1,500 na sefan Kamaru. Farashin kwandon tumatur kuwa ya ninka fiye da sau uku na farashin da aka saba sayan shi a baya. Zakari Sadu, DW sashen Hausa, daga Duwala, Kamaru.
To madalla masu sauraro, rahotanni daga ƙasar Kamaru kenan kan al'amura da suke kaiwa suke komowa kamar yadda kuka ji a halin yanzu. Bayan da dai aka gudanar da zaɓe a 12 ga watan Oktoba shekara ta 2025, a ranar zaɓen da yi kowa na tunanin cewar Ciroma Bakari shine zai lashe wannan zaɓe, wanda hatta kai ga Ciroma Bakarin shi ma ya fito ya ayyana kansa a matsayin wanda ya nasara. Daga bisani kuma hukumomi suka tabbatar da Paul Biya kujerarsa domin ci gaba da karagar mulki har tsawon shekara 50 idan Allah ya bar shi da ransa. To wannan al'amari dai ya haifar da gutsiri tsoma, ya haifar da tashin tashina har da zanga-zanga a faɗin ƙasar ta Kamaru, wanda har zuwa yanzu da muke kawo muku rahotannin nan, ƙasar Kamarun dai al'amura na kasuwanci da al'amura na yau da kullum dukkan su ba su dawo daidai yadda ya kamata ba. Al'amarin dai ya kai inda ya kai domin al'umma na fushi da wannan sakamakon zaɓe wanda suka ayyana cewar ba shine zaɓinsu ba, Ciroma Bakari shine zaɓinsu kamar yadda bayanai suka fita. To masu sauraro, tun a fara dai kun gan mu da bidiyo ɗauke da rahotanni kan al'amuran jamhuriyar Nijar, wanda a yanzu haka Nijar Airline, kamfanin tashi da sauka na jirgin sama da ke ƙasar, ya fara gudanar da ayyukansa a jiyan nan, wanda al'amarin dai Ya kai inda ya kai, sai dai fatan alkhairi tare da fatan Ilahu Jalla mai duka ya ƙara tsarewa ya kuma kiyaye, taimaki wannan ƙasa mai albarka, sannan ya ƙara dafa gwamnatin CNSP wajen wanzar da al'amura na ci gaba a faɗin jamhuriyar Nijar ɗin. Masu sauraro, da wannan za mu so mu ji comment ɗinku, tsokacin ku ko wani rahoto da kuke ɗauke da shi cikin wannan tasha ta mai albarka. Da wannan zan ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV.